Wata sabuwa yanzu-yanzun sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasara a kan shugaban 'yan ta'adda Bello Turji da yaransa wanda suka addabi yankin jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, ita dai jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Sokoto da jihar Neja da jihar Kaduna da jihar Neja, wa'innan jihohi guda biyar suna daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda suke fama da matsala na rashin tsaro, wanda kuma wa'innan 'yan jihohi da na cikin gari da kuma na ƙauyuku suna yawan fitowa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen talabijin da kuma gidajen jaridu, suna kiraye-kiraye ga gwamnati cewar lallai a ɗauki mataki wanda ya dace. To sai dai wannan karon lalle sojojin Najeriya sun yi abin da ya kamata a yaba musu, inda suka shiga wa'innan dazuzzuka tun daga lokacin farkon mulkin Bola Ahmed Tinubu nan suke yaƙan 'yan ta'addan nan bakin gwargwado, wanda a halin yanzu ko kwanan nan sun kashe 'yan ta'addan nan sama da mutum 2,000, sannan an kashe shugabannin 'yan bindiga kala daban-daban, wanda a cikinsu kuma akwai shugaban 'yan bindiga Halilu Sububu, wanda kuma a kwanakin baya lalle shi ma sojojin Najeriya suka kashe shi, wanda kuma Halilu Sububu an san cewar lalle shi ne ubangidan Bello Turji, kuma shugaban 'yan bindiga ne wanda yake kuma asalin ɗan ƙasan Nijar, wanda mafi yawanci ƙananan 'yan bindiga waɗanda ba su da bindiga a hannunsu lalle sukan je wajen shugaban 'yan bindiga Halilu Sububu domin su karɓi haya. Kuma daga wannan lokaci idan suka karɓi haya suna yin ta'addanci, wanda a hankali a hankali har suka tara kuɗi, to lalle sai ma sai ya siyar musu da makamai. Wanda kuma a kwanakin baya lokacin da sojoji suka kai wani mummunan hari suka kama yaransa suka kashe daga cikin daji, Halilu Sububu ya ƙara tattara wasu tawagan 'yan ta'adda, inda kuma a wannan lokaci lalle ya ce to bari ya je ya kwaso gawarwakin wanda aka kashe. To sai dai yana kan hanya zai je ya kwaso wa'annan gawarwaki, lalle jama'an gari suka ɗaga waya suka kira sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai, wanda suka ce lalle shugaban 'yan bindiga Halilu Sububu ya fito daga cikin daji kuma yana ƙoƙarin ya je ya ɗauko gawarwaki wanda aka kashe ran nan. Wanda kuma jin haka sojojin Najeriya ba su tsaya wata wata ba, a wannan lokaci lalle suka fito, inda kuma suka je suka tunkari wannan shugaban 'yan bindiga, wanda kuma an kwashe sama da awa 5 ana musayar wuta tsakanin shi da jami'an tsaron Najeriya, amma kuma a ƙarshe jami'an tsaro suka fi ƙarfinsa aka kashe shi, sannan kuma aka kashe yaransa. Wanda kafin a kashe shi a wannan lokaci lalle sati ɗaya kenan zai mutu, ya fito ya wata sanarwa inda ya kira ga Fulanin ƙasar nan tamu Najeriya lalle su fito su haɗa kansu, inda ya ce lalle in dai mutum Bafulatani ne ɗan uwansu, to lalle kar su sake su yi garkuwa da shi kuma kar su ƙwace masa dukiya, amma kai kowane irin yare ne kai, to lalle su kashe ka sannan su ƙwace dukiyarka. Abinda wancan lokaci shi wannan shugaban 'yan bindiga ya fito ya sanarwa kenan. Duk da dai shi dama Halilu Sububu ba a saba ganin shi yana fitowa kafafen sada zumunta yana magana kamar Bello Turji ba, domin ba kowane ɗan bindiga ne ba lalle yake son a san fuskarsa, domin daga lokacin da aka ce lalle an riga an san fuskar ka, duniya ta riga ta san ka, to lalle fa rayuwarka tana cikin haɗari, musamman idan kuma abin da kake lalle ba abu ne mai kyau ba. Kaga musamman ko ɗan ta'adda wanda yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya talakawa suna fakon su, lalle masu kuɗi suna fakon su, haka kuma jami'an tsaro. To kaga shi yasa ba kowa ke da ya nuna fuskar sa duniya ta san shi ba, sai dai shi shugaban 'yan bindiga Bello Turji shi kaɗai ne yanzu a cikin 'yan bindiga wanda ya shahara, wanda kuma duk inda ka shiga a kafafen sada zumunta zaka iya cin karo da hotonsa. Kuma sai dai babban abin da ya ba mutane mamaki shine akan shugaban 'yan bindiga Bello Turji, lokacin kafin a san shi lallai ba wani hotonsa a kafafen sada zumunta, amma kuma daga baya sai wani gidan rediyo wanda ake kira da Aminiya sannan suka fito suka hira da shugaban 'yan bindiga Bello Turji. To tun daga wannan lokaci jama'a suka san shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wanda kuma a halin yanzu duk wata ɓarna da za a yi a arewacin Najeriya, ko shi Bello Turji ko ma ba shi ne ba, lalle a ƙarshe zaka ji an fito an ce lalle shi ne, wanda shi kanshi irin waɗannan abubuwan da ake faɗa yana fitowa ya nuna cewa lalle bai jin daɗin haka. To amma ko da lokaci dama shi yasa ba a son ka ɓata ma kanka suna, kuma duk wani abu da za ka yi lalle ka yi abu mai kyau, in har ka san cewar lalle idan an yi abu mara kyau za a danganta ka da wannan abu. Domin yanzu ko da wani lokaci yanzu za a ga a kafafen sada zumunta kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda an san yana raba gida, yana raba motoci, sannan kuma yana raba kuɗaɗe. Wani lokaci za a ga aikin alkhairi ba shi ne ya yi ba, to amma saboda an san aikinsa ne za a ga masoyansa sun fito suna yaɗa wannan.
Aikin alkhairin ana cewa lalle shine yayi, tunda an san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Da dama mutane za ka ga ba su da lafiya, inda sun samu hanyar ganin wannan fitaccen mawaƙi, za ka ga ya taimake su iya bakin gwargwadon abin da ya ga zai iya na ba su kuɗi wanda za su je su yi jinya su kula da kansu. Sannan kuma yakan je gidan marayu, yakan je gidan mahaukata, sannan kuma yakan taimaki talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Ko da lokaci wannan mawaƙi aikin sa kenan, wanda kuma da a ƙasar nan tamu Najeriya, in banda marigayi Dr. Mamman Shata, ba a samu wani mawaƙi ba wanda a zahiri yake son taimakon al'umma irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Tunda za ka ga duk sauran mawaƙan idan sun samu abin duniya ko 'yan masana'antar Kannywood, ƙoƙarin da suke lallai shi ne su ɓoye. Shi ko mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kullum gurin da yake idan ya samu irin waɗannan abubuwa na duniya, lallai ya ƙoƙari ya taimaki masu ƙananan ƙarfi. Dama kuma haka ake so, ko da wani lokaci idan Allah ya baka dama, lalle ka taimaki al'umma, ba wai ka zalunce su ba. To sai dai mu wannan ƙasar tamu Najeriya, masu son taimakon al'umma lalle sa da matuƙar wahala. Duk da dai yanzu a ɓangaren mawaƙa lalle mun san akwai mawaƙin siyasa, sannan kuma idan ka dawo a cikin manyan ƙasa wanda suke taimakon al'umma shine idan ka samu irin su Burkita Family, wanda shi kuma ya tsaya ne a ɓangare na kare haƙƙin ɗan adam, wanda shi kuma duk wani zalunci da aka yi maka lallai kaga an maka ba daidai ba, to idan ka je ka kai mishi ƙorafi, in Allah ya so yarda, ko wane ne, in dai kana da matuƙar shaida a hannunka, to lallai za a tsaya a bincike kuma za a kama shi a hukunta shi. Domin ko wannan abu da ya faru na kashe wannan matar aure, lallai gidan rediyon Burkita Family sun ɗauki alƙawarin cewar lallai za su tsaya su yi dogon bincike. Wannan DPO da ake zargi cewar lallai shi ya ɗauki wannan mata ya miƙa ta hannun wa'annan mutane wanda suka fito suna zanga-zanga a wannan lokaci da aka ce an kama ta zargin cewar tana satan yara ƙanana, a ƙarshe ya ɗauke ta ya miƙa ta suka kashe ta. Wanda Burkita Family ya ɗauki alƙawari cewar lallai idan dai har da hannun wannan DPO, to shi fa ba zai taɓa ƙyale wannan DPO ba, sai ya tabbatar da cewar an hukunta shi, saboda nan gaba idan wani jami'in tsaro yana ƙoƙarin ya zalunci irin haka, to kaga sai ya dinga kiyayewa. Kuma ko da wani lokaci abin da zai baka haushi, lallai a cikin jami'an tsaro ana samun gurɓatattu daga cikin su, wanda za ka ga wani lokaci ka je ka kai musu ƙara ne domin su baka mafita, amma kuma a ƙarshe sai su amfani da wannan dama su cuce ka. Sannan kuma babban abin da zai baka mamaki shine idan mutum ya fito a kafafen sada zumunta ko gidan rediyo ya ƙorafi, sannan kuma sai ka ga suna jin haushinsa, wanda kuma idan ma sun samu dama lallai sukan iya fitowa su kama shi. To sai dai yanzu wannan zamanin da muke ciki lallai zamani ne na kowa kansa ya riga ya waye, sannan kuma jama'a sun riga sun san doka, ba wai irin da ne ba wanda za ka ga jami'in tsaro ya maka ya maka abin da bai dace ba, kuma kai alhalin ka da gaskiyan ka ka ƙyale shi. Wanda yanzu abin ba haka yake ba. Duk wanda ya zalunce ka, lallai a yanzu babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. In dai har ka je ka shigar da ƙara ka tabbatar ka da shaida, to lallai za a bincike kuma za a kama shi a hukunta shi. Domin yau a ƙasar nan tamu Najeriya akwai wanda ake gani da dama lallai cewar kaman ba za a iya hukunta su ba, amma kuma sun yi laifi, lallai an kama su an hukunta su. Ko a kwanakin baya kuna gani akwai janar janar ɗin soja wanda kuma an san cewa a cikin sojoji su ne manya, wannan a ƙasar nan tamu Najeriya a lokacin suka fito suka yunkurin cewa za su yi juyin mulki, wanda kuma sa so suke kifar da wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma a wannan lokaci a ƙarshe asirin sai tonu, duka wa'annan janar ɗin soja dukkanin su kaga an kama su, ko mutum ɗaya kuma babu wanda aka ƙyale, tunda lalle ana zargin su ne. Wanda kuma a ƙarshe kuna gani kwanan nan ne duka wa'annan janar ɗin soja aka yanke musu hukunci, wanda kuma tuni an tura su gidan yari. Sai dai a kwanakin baya baccin an kama su, an ga iyalansu sun fito suna kira ga gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wayannan sojoji a yi musu adalci, a yi haƙuri a sake su, wanda kuma su wayannan matan nasu lalle ba san matsalar juyin mulki ba, wanda yanzu da sun samu nasara a lokacin da suka kawo wannan yunƙurin juyin mulki, to lalle za su iya kashe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda aka yi ma shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda kowa san cewa a halin yanzu an masa juyin mulki kuma yana nan an tsare shi, wanda kuma ba a san radda za a sake shi ba. Kuma tun da aka yi juyin mulkin nan ake kiraye kiraye lalle sojoji su ƙoƙari su sake shi, amma kuma ba su sake shi ba, inda suke zargin cewa lalle ya ci amanar ƙasa, wanda kuma idan da ce maganganun da suke faɗa gaskiya ne, ya ci amanar ƙasa, to lalle abin da ya fi kamata shine a kai shi kotu, kotu ta hukunta shi. To amma da yake ana hangen abin da sojojin nan suke faɗa ba magana ce ta gaskiya ba, har yanzu ba kai shi kotu ba, wanda kuma an ƙyale shi iya nan rufe a gidan yari tare da shi da matarsa da kuma wasu ƴaƴayensa. Kuma yana daga cikin dalilin da yasa kenan wani wanda ake kiran shi Mai Dalili kullum yake fitowa yake sukar gwamnatin Nijar da kuma su Mai Jibrin, wanda za ga kwata-kwata ba sa na'am da wannan mulki da ake na soja a ƙasar Nijar. Duk da dai da dama tun da aka yi wannan juyin mulki, su 'yan ƙasar Nijar lallai akwai wanda suke farin ciki da wannan juyin mulki, wanda kuma su suna ganin irin adalcin da shugaban ƙasar Nijar General Tchiani yake musu, lallai lokacin da ake mulki na farar hula a ƙasar ba ya musu irin haka ba. To shi yasa kaga ke ganin su yanzu kwata-kwata ba san shugaban ƙasar Nijar General Tchiani a ce yanzu ya sauka a wannan mulki, sun fi son lallai ya zauna akan wannan mulki na har abada. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking.
Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
In ka ɗauki kacalla kacallan nan da suka addabi mutane, an kashe kacalla ya hi 150 daga zuwan Bello Matawalle, wanda sojojin Najeriya suka samu nasara a cikin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yanzu in ka ɗauki irin wa'annan ƙananan 'yan iskan bandit ɗin wa'anda suka addabi mutane, da zuwan Bello Matawalle an kashe sama da 2,000 a faɗin Najeriya. Amma me yasa 'yan Najeriya 'yan adawa ba su iya hitowa su faɗi irin wannan nasarorin da aka samu a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? So kaga wannan yana daga cikin irin nasarorin da shi Bello Matawalle yake samu a matsayin shi na minista wanda ya hito dan arewa. Muka ga ya kamata mu hito mu riƙa yaba mishi. Ba za mu sa ido ba mutum ya hito daga yankin arewa ya riƙa sukan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya riƙa sukan ministan tsaro Bello Matawalle. Dole a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, na 'yan siyasa, mu hito mu riƙa yaba mu ministan tsaro Bello Matawalle. Kuma mu muna ganin irin nasarorin da ake samu na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma arewa. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya. Na shigo cikin wannan shiri domin in ƙara jinjina ga mai girma shugaban ƙasa da kuma ministan tsaro Bello Matawalle bisa ga irin yadda shugaban ƙasa ke tashi kai tsaye ba dare ba rana domin ya ga ya kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya da kuma arewa gabaki ɗaya. Wannan ya samo asali ne daga irin ƙoƙarin da jajirtaccen ministan tsaro Bello Matawalle ke yi na ganin an samu tsaro a arewa, an samu tsaro a duka faɗin Najeriya. So kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. In kuma faɗi irin ayyukan shugaban ƙasa wanda ya yi na raya ƙasa, in ka ɗauki hanyar da ta tashi daga Abuja ta zo har Kano, wadda ya gada daga tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, yanzu cikin ikon Allah an ci gaba da yin wannan aikin. So kaga irin wa'annan nasarorin da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ɓangaren tsaro. Yanzu in ka ɗauki ɓangaren tsaro, ministan tsaro Bello Matawalle ba dare ba rana ba irin abin da yake yi irin ya ga an samu tsaro a Najeriya. Kaga wannan ba ƙaramin nasara bace a cikin gwamnatin Bola Asiwaju. In ka ɗauki kacalla kacallan nan da suka addabi mutane, an kashe kacalla ya hi 150 daga zuwan Bello Matawalle, wanda sojojin Najeriya suka samu nasara a cikin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So kaga irin wannan abin dole a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, na 'yan siyasa, mu hito mu riƙa yaba mu ministan tsaro Bello Matawalle. Kuma mu muna ganin irin nasarorin da ake samu na kare dukiya da rayukan al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma arewa. Yanzu in ka ɗauki irin wa'annan ƙananan 'yan iskan bandit ɗin wa'anda suka addabi mutane, da zuwan Bello Matawalle an kashe sama da 2,000 a faɗin Najeriya. Amma me yasa 'yan Najeriya 'yan adawa ba su iya hitowa su faɗi irin wannan nasarorin da aka samu a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? So kaga irin wa'annan abubuwan, mu 'yan arewa ya kamata mu riƙa yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma mu ƙara neman goyon baya ga al'ummar Najeriya da su hito su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Amma Honorable Dan Abba, idan ka ce ana ta samun ci gaba a ɓangaren tsaro sakamakon ministan tsaro wato Bello Matawalle, a jihar sa kadai idan aka kalla za a ga cewa har yanzu wannan matsalar tsaro tana ci gaba.
Tabbas ba mu ce babu sauran matsalar tsaro ba a jihar Zamfara, amma Bello Matawalle soja nawa ya kai ma Zamfara wanda suke kare rayukan al'umma a jihar Zamfara? Tabbas mun san akwai matsalar tsaro, amma matsalar tsaron nan kai ka san cewa ministan tsaro Bello Matawalle, in ka ɗauki jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, nan yankin ne ya hito, dan yankin ne, kuma yana ba da gudunmuwar shi 100%. So mutum na jihar Katsina sai ya riƙa bada labarin Zamfara, ko mutum na Zamfara sai ya riƙa bada labarin jihar Katsina, ko mutum na Zamfara sai ya riƙa bada labarin Sokoto. So ya kamata mutane su riƙa adalci, su tsaya su ga menene aka yi na samun nasara a ɓangaren tsaron nan. Kuma gwamnati ya kamata a riƙa yaba mata, a san cewa gwamnati tana bakin kokarinta a ɓangaren tsaron nan. So kaga wannan yana daga cikin irin nasarorin da shi Bello Matawalle yake samu a matsayin shi na minista wanda ya hito dan arewa. Muka ga ya kamata mu hito mu riƙa yaba mishi. Ba za mu sa ido ba mutum ya hito daga yankin arewa ya riƙa suka gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya riƙa suka gwamnatin, ya riƙa suka ministan tsaro Bello Matawalle, saboda ba dare ba rana Bello Matawalle na ƙoƙari. Kuma za mu ci gaba da gaya ma 'yan Najeriya wane ne Bello Matawalle, me kuma Bello Matawalle yayi a ma'aikatar tsaron Najeriya.
Yanzu kenan kana son ka ce wato tun daga lokacin da Bello Matawalle ya zama ministan tsaro a Najeriya kenan kusan kaso mafi yawa na ɓangaren
Ai ko da Bello Matawalle ya zama ministan tsaro, ƙoƙarin shi ne da irin yadda ya tafiyar da jam'iyyar APC a arewa. Shi ya jagoranci yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na arewa, kuma mutanen Najeriya sun ga yadda Bello Matawalle ya kawo ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ƙuri'a a arewa. So wannan ya tabbatar mun
Shin matsalar tsaron kana nufin da kaso da yawa ta ragu kenan?
Da kaso da yawa ta ragu. Matsalar tsaron da ke da kwai a baya yanzu babu ita. Akwai ƴar kaɗan wanda ita ma cikin ikon Allah ana nan ana ƙoƙari za a ga an magance wannan matsalar tsaron. So ya kamata mutane su koma baya su ga kasallar nawa da ke da kwai zuwan Bello Matawalle a matsayin ministan tsaro, kasallar nawa aka kashe, bandit yan ƙananan yan iska waɗanda suke matsa ma mutane, mutum nawa aka kashe. Bello Matawalle ne shike jagorantar yaƙin nan a Najeriya, shine minista na tsaro wanda ya hito daga ɓangaren arewa. So kaga wannan wasu irin nasarori ne wanda ake samu a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda muka ga ya kamata mu fito a matsayin mu na yan arewa mu fara yaba mu Bello Matawalle nan, saboda mun ga mutane na suka shi kai.
Matsalar tsaro kuma mu ba za mu bari ba. Kullum mu 'yan arewa a ce mu ake maida baya game da matsaloli. In namu ya tahi, sai mun ga yadda aka yi muka maido shi. To mu muna ƙara jinjina ga irin ƙoƙarin da Bello Matawalle ke yi a ɓangaren tsaro a ƙarƙashin shugabancin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wasu za su iya cewa wannan maganganun da kake ta yi da yaban da kake yi ma shi Bello Matawalle a ɓangaren tsaron nan, ko dai akwai wanda ya ɗauki ɗawainiyar ka ko kuma shi kanshi Bello?
Babu wani wanda ya ɗauki ɗawainiya ta a matsayina na ɗan Najeriya kuma wanda ke bin al'amura na jam'iyyar APC. Kuma ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC na ga ya kamata in yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma ɓangaren tsaron nan, ita na ga 'yan siyasa na siyasantar da ita, ita na ga su Obi na siyasantar da ita, ita na ga Kwankwaso na siyasantar da ita, ita na ga su Atiku na siyasantar da ita. Shi yasa na hito na ce to dole za mu kare gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin mu na 'yan siyasa kuma 'yan jam'iyyar APC. Zaka ga mutum ya zauna wajen shan shayi, bai san irin ƙoƙarin da ake ba a matsalar tsaro, amma zai zauna ya riƙa yanke hukuncin abin da bai gani ba. So za mu ci gaba da gaya ma al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Arewa irin nasarorin da aka samu a ɓangaren tsaro a zuwan Bello Matawallen Maradun, a irin 'yan bindigar da aka kashe da irin kayan aikin da ake ba jami'an tsaro, wanda kuma ake ƙara masu ƙwarin gwiwa ba dare ba rana. So kaga irin wannan abin shine ya kamata mu riƙa shigowa muna yaba ma gwamnatin jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma sanin kowa ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana aiki. Yanzu in ka tafi jihar Sokoto, akwai aikin hanya da aka yi, an yi kilomita ya 1000 da wani abu na Badagiri. So kaga irin waɗannan ayyukan ya kamata a riƙa yaba ma shugaban ƙasa game da abin da yake. A kwanan nan a jihar Katsina an kaddamar da ba da taki na arewa wanda za a ba manoma a cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan. A kwanan nan an ƙirƙiri 'yan sanda state police wanda za su riƙa kare rayuka da dukiyoyin al'umma wanda za a kai a jihohi. Shugaban ƙasar nan ya yi su duk don su kare rayuka da dukiyar al'umma. So wannan shi ya kawo ni cikin wannan shiri gidan wannan rediyo mai albarka na Alfijir in ƙara faɗin manuhohin da aka samu a ɓangaren mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma irin nasarorin da ake samu na kashe 'yan bindiga da kacalla kacalla a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara. So muna godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da irin fatan alherin da suke yi ma jam'iyyar APC a Najeriya da kuma irin goyon bayan da suke ba jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin Bello Matawallen Maradun domin su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Za mu ci gaba da shigowa cikin wannan shirin muna faɗi ma mutanen Najeriya irin nasarorin da aka samu a ɓangaren tsaro insha Allah. So muna godiya.
Jama'a, kun ji irin bayanan da wannan bawan Allah ya yi, irin nasarorin da Matawalle ya samu daga lokacin da yake minista har zuwa lokacin da ya dai gama gwamna a jihar Zamfara. Sai dai da dama wa'innan maganganu da wannan bawan Allah ya fito ya faɗa, wasu da dama lalle ba za su yarda da haka ba, ganin cewa har yanzu jihar Zamfara ita ce jiha wadda take kan gaba a wajen wa'innan matsaloli na rashin tsaro da ake fama da ita. Amma a yau rana tsaka wannan bawan Allah ya fito har yana yabon Matawalle cewar lalle a jihar Zamfara ba a fama da wannan matsala na rashin tsaro. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani wanda ake kira da Usman Adam, kuma yaro ne wajen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda ya ce lallai ya taso ya je har jihar Zamfara, ya je kuma har wani kokon dutse inda Bello Turji yake zama, wanda da dama a wannan lokaci wannan maganar da ya fito ya faɗa ta jawo cece kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suka fito suka ɗauke shi cewar lallai Usman Adam maƙaryaci ne, abin da ya faɗa ba gaskiya ne ba. Wasu ma suka ce ɗan ta'adda ne, wasu kuma suka ce informer ne shi, tunda idan shi ba informer ba ne, ya aka yi har ya san inda Bello Turji yake zama a cikin duwatsuna, tunda shi fa bai taɓa zuwa wannan guri ba? A'a, sai dai sau ɗayan nan ne kawai ya taɓa zuwa, inda ake tunanin lallai ma yana alaƙa da ta'addanci. Sai dai dama shi irin wannan zarge-zarge kowa ana iya fitowa a yi mashi shi, domin shi kanshi yanzu wannan Matawalle kowa san cewar akwai babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sa fitowa yana mai irin wannan zarge-zargen cewar lalle yana taimaka ma 'yan bindiga, wanda a kwanakin baya sanadiyar irin wannan zarge-zarge da malamin addinin nan yake fitowa yana yi masa, Sheikh Murtala Asada, har shi kanshi ministan tsaro a lokacin ya yi zuciya, inda ya ce zai shigar da wannan babban malamin addini ƙara. Sannan idan aka je kuma bai kawo wata hujjoji wanda ya tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne ba, to lallai zai sa wasu kuɗi masu tarin yawa wanda za a ce wannan malamin addini dole sai ya biya. Idan kuma bai biya ba, to ya ce lallai a ƙarshe za a ɗaure wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto. Sai dai lokacin da ake kan wannan rigima, akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Musa Kamarawa. A wannan lokaci shi ma sai ya fito inda ya nuna cewa lallai fa shi fa dan Allah a kira shi a matsayin na gaba gaba wajen ba da shaida a wannan kotu.
Inda Sheikh Murtala Asada ya bashi amsa da cewa lalle ba zai iya zuwa na gaba gaba ba, amma in dai ta kama an shiga kotun, lalle za a kira shi shaida, wanda a wannan lokaci har ministan tsaro ya shigar da ƙara. To amma talakawa da sauran masu kuɗi da sauran masu mulkin ƙasar nan ba su sanya akai wannan magana ta shiriri ce ba, wanda ana tunani a wannan lokaci Sheikh Murtala Asada Sokoto lallai abin da yake faɗa in gaskiya ne zai bayyana, idan kuma ƙarya ne ma zai bayyana. To amma kuma a ƙarshe sai aka ji wannan shari'a shiru, inda da dama jama'a suke fitowa suke mai da martani da cewa kaga maganganun da wannan malamin addini ya fito ya faɗa, Sheikh Murtala Asada Sokoto, kaga sun tabbata gaskiya, tunda yanzu gashi ya kai ƙara kotun, amma kuma an kasa wani ɗaukar mataki akan wannan babban malamin addini, inda kuma a ƙarshe wannan magana ma aka lalata ta tunda an ji shiru. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai.